Now, you have been doing this for how many years?
Because there are transboundary diseases.
Daga cikin dubban matasa masu nema daga jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto, matasa masu burin zama 'yan kasuwa guda 100 sun taru a Sokoto domin gudanar da tantancewar mai tsauri. Da tallafin Tarayyar Turai da ƙungiyar Search for Common Ground, shirin zai zaɓi masu nema 12 daga kowace jiha domin wuce matakin ƙasa da za a gudanar a Abuja. Ta hanyar zaman kare kundin tsare-tsaren kasuwanci dalla-dalla, wannan shiri na ƙarfafa ƙwarewa yana da nufin inganta zaman lafiya da haɗin kai a yankin, tare da baiwa matasa damar dogaro da kai ta hanyar sana'o'i. Waɗanda suka yi nasara za su shiga shirin horaswa na tsawon watanni 2 a Abuja kafin a ba su tallafin kuɗi domin bunƙasa kasuwancinsu.
Mu aikinmu na alƙalai shine mu tantance cewa mutum wannan kasuwancin da ya ce yake yi, ya lalle abin nan da ya ce yana yi ingantaccen abu ne, kuma akwai hanyoyi na salon salo da dubaru na kasuwancin zamani ciki wanda ya yi fice a cikin sauran matasa na wannan al'ummar.
Matasa sun zo sun baza bajintar su, mun saurari kasuwancin su da yawa daban-daban. Wasunsu suna da kirkira fiye da yadda ma muka yi tsammanin ma za mu samu daga gare su, kuma abin yana ƙara muna ƙwarin gwiwa ganin cewa matasa sun inda aka san an fito yanzu sun wuce nan, har suna da ƙirƙira irin tasu, suna neman su samu na kansu, su yi dogaro da kansu, su ɗauki wasu aiki, har ma su koya ma wasu saboda su ma su zamo kaman su.
Yayin da take sa ido kan yadda ake gudanar da shirin, kwamishiniyar harkokin jin ƙai da walwalar jama'a ta jihar Sokoto, Asabe Balarabe, ta yaba wa shirin, tana mai cewa yana ƙara ƙarfafa ƙoƙarin gwamnati.
Matasa su ne matsalanmu kuma su ne ginshiƙin al'umma. To duk wani abu wanda aka yi taimako ko gwamnati ta yi ko wasu masu kawo tallafi suka yi, idan ba a taimaki matasa ba to abin ba zai yi tasiri ba. Saboda matasa su ne ginshiƙin al'umma kuma su ne suke tasowa. Sannan da taimakon matasa ne gwamnati take iya ƙaddamar da duk wani abu wanda take so ta ƙaddamar a Najeriya gabaki ɗaya. Mun gode musu, kuma gaskiya wannan taimako muna buƙata ta yi in Allah ya sa sun ƙara samun wata dama a taimaka mana saboda a taimaki gwamnatin. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin mu take ƙoƙari a kai na tallafa ma matasa. To in mun samu irin waɗanga organization waɗanda ke shigowa, masu hannu da shuni waɗanda ka taimakon mu, to ina ganin gwamnati za ta samu dama ta taka wata rawa wadda har ba ta yi niyyar takawa ba.
Amma ni yanzu karan kaina mutum ɗan kasuwa nake. So idan na samu wannan nasara na shiga ciki, tallafin da za a samu na farko zai ƙara taimaka min wurin bunƙasa kasuwanci na tare da wanda nake tare da su. In misali yanzu ina tare da mutum biyu ko uku ina aiki da su, so da na samu na bunƙasa kasuwanci na zai zama zan jawo mutum biyar ko 10. Shi ma wannan taimako ne. Sannan zai rage ma wasu matasa ire-ire na zaman banza.
Masu nema da ke cike da himma daga fannoni daban-daban na sana'o'i sun nuna godiya ga abokan hulɗar da suka shirya shirin, tare da kira ga sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu su yi koyi domin hanzarta bunƙasar tattalin arziki. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.